Wannan yanayin da mu al'ummar arewacin Najeriya muka tsinci kanmu na taɓarɓarewar tsaro, taɓarɓarewar tattalin arziki, wani abu ne da aka shiryo tun bayan yaƙin basasa, ta yadda aka kashe manya-manyan mu irin su Sardauna, a cewar Sheikh Muhammad Aminuddin Kano. Faɗuwar naira da tashin dala, cire tallafin man fetur tare da ƙaƙaba mana haraji, duka abubuwa ne da ake yin su da muguwar manufa domin ganin an karya ƙarfin tattalin arzikin arewacin Najeriya, yayin da su kuma kudu suke ci gaba da haɓaka nasu tattalin arziki. 'Yan arewa, mu farka, mu haɗa kanmu. Maganar rabuwar kai a wajen zaɓe ba tamu bace ba. Maganar wasu mu a ba su kuɗi a yaudare su su yi wani ɓangare ba namu ba ne. Ko da ba mu yi don kanmu ba, mu yi domin 'yan bayan. Kaicen 'yan arewa, manyan su da ƙananan su, masu kuɗin su da talakawan su, malaman su da 'yan siyasar su, idan suka bari aka yi amfani da kuɗi da mulki aka raba kawunan su, aka ci gaba da mulkar su, aka mai da su kamar wasu bayi. Shurewar 'yan arewa su zama jam'iyya ɗaya shine kawai mafita daga mawuyacin halin da suka tsinci kansu. Duka waɗannan maganganun da dai a ƙarshe ƙarin bayani ne akan maganganun da Sheikh Muhammad Aminuddin zai yi a cikin wannan bidiyo da zan saka muku. Don haka bari mu saurari cikakken jawabin sa ba tare da na sake cewa komai ba.
Makircin da aka yi mana a Lagos. Amma kafin nan ya kamata a gurguje mu duba zuwa ga Nigeria. Tun lokacin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haskaka Nigeria, ya ba ta daraja ta hanyar samun 'yancinta a 1961 October, shekara 63. Kafin nan a shekara ta 56 aka gano mai da wasu ma'adanai. Najeriya ta zama promised land da ake faɗa, safe haven, wajen hutawa, wajen jin daɗi, wajen samun alkhairai da arziki. Ƙasashe da dama sun bulbulo zuwa Nigeria. Wannan unguwar Suleiman Crescent shaida ce babba. 1980 in ka zo unguwar nan, kashi 80 cikin 100 duk farare ne. Wannan block ɗin 'yan Philippines ne a ciki. Filipino gabaki ɗaya, sai gida biyu ne kaɗai wanda na sani ba farare ba. In kai haka zuwa ƙarshen Suleiman Crescent, ba inda ba za ka samu jar fata. Hausawa mu 'yan cikin birni kaɗan ne. A lokacin ba a miya kuka, ba a tuwon dawa. Imma ka ji ƙanshin kek da yamma, ko ƙanshin farfesu, ko ana gasa nama, ko ana gasa kaji. A lokacin da wayannan bayan Allah suka ga Najeriya ta rikice suka bar ƙasar, sai aka dawo suka ji ƙanshin miyar kuka, ƙanshin tuwon dawa, duk 'yan Najeriya sun dawo, 'yan Kano sun zauna. Me nake so na ce? Najeriya ta shahara. Lokacin da currency ɗin Najeriya ya fi dala. Ya tabbatu mun taɓa bawa Ingila taimakon bashi, taimakon kuɗi, mun bawa Ingila. Najeriya. Kai ya kai lokacin da harajin da ake samu daga arewa tun daga 1939 zuwa lokacin da aka gano mai a garin Bayelsa 1956, harajin da ake samu na arewa ya ninninka abin da ake samu a kudu. Iyayenmu suna faɗa da kuɗin arewa da auduga da gyaɗa aka gina gadojin da suke Lagos da ma'aikatansu da abubuwa. Ba mu taɓa kuka ba, ba mu taɓa cewa a biya mu ba. Wanda musulmi ya san arziki na Allah ne, kuma ka tara za ka mutu ka bashi. In ban da irin ƙaruna ba wanda Allah ya sifar da shi da gidansa da dukiyarsa. Kuma kabarinsa daban, dukiyar tasa daban. A hibbati fillah a gurguje, muna cikin ni'ima a Nigeria. ‘Yan makarantu ana ba su allowances da kuɗin wanki da sabulu da tufafi da kuɗin sayan littattafai. Kana digiri za a sanɓalo maka don ƙarerriyar mota da gida a baka. Ina masu digirin? Babu, sai kaɗan. Nan da nan kana buƙatar scholarship, za a kai ka Sudan, za a kai ka Ingila, za a kai ka Egypt, za a kai ka ƙasar Larabawa. Haka ake. Masu karanta languages ba sa zama kawai. Kana English, nan da nan za a kai ka Ingila ka gyara, ka tsefe bakinka da Turanci. Ko a kai ƙasar Larabawa koyi Larabci. Ba matsala, kayan siye da sayarwa cikin arha muke samu. Har cewa ake naira 1000 a bar shan iska. Naira 1000 a bar shan iska. Wanda kai shekara 50 ya san wannan. Yanzu naira 1000 a bar mai ciki. Sayan alewa. Abin ya zama labari.
Najeriya ta zama safe haven, wajen hutawa. Baki da yawa a garin nan, wannan gidan akwai Misrawa, akwai Lebanese suna nan, akwai 'yan Sudan, akwai Pakistan, akwai India, akwai 'yan Niger, akwai 'yan Cameroon, akwai 'yan Sierra Leone, akwai 'yan Ghana. Kafin Najeriya ta lalace. Da ba dan juyin mulki da aka yi mana ba, aka kashe manya-manyan mutanen a 1966. Sir Abubakar Tafawa Balewa, Sir Ahmadu Bello. Sannan yaƙin basasar da aka yi 1967 zuwa 70, shekara 3 aka yi na yaƙi, an zubar da mazaje, an yi hasarar rayuwa, an yi ɓannar dukiya. Aka zo a kashe mana Janar Murtala Muhammad Ramadi 1975. Da ba da irin wannan da ke ba, sai ka ce Najeriya ba ta da matsala. To amma babban abokin gabanmu shine ɗan mulkin mallaka da ya haɗa mu, ya haɗa tafiya da kare da maciji da kunama da alhanzar da doki da jaki. Duk a tafi a tafiya ɗaya, fuska ɗaya, tunani ɗaya. Ya koya mana yadda ake cin kuɗin dukiyar gwamnati yadda ba wanda ya sani. Lalitar gwamnati ake fara tun daga nan. Kai ka ce kamar faɗin tabaraka wa ta'ala, wadrib lahum mathal hayatid dunya. Buga musu misali kamar rayuwar duniya, kama in anzalnahu minas sama, kamar ruwa ne aka sako da shi daga sama, fakhtalata bihi nabatul ard, ruwan saman nan da ya sauka ya haɗu da ciyayi da tsirrai, abubuwa suka fito. Ana nan, ana nan, fa asbaha hashiman tadruhu riyah. Sai Allah ya ɗauki ruwan nan, ga zafin rana, sai ciyayi nan suka kekeshe suka bushe, sai zama kamar karmami, iska tana wawwatsa shi. Haka arzikin Najeriya ake wawwatsa shi, wanda ya ci karo da shi ya riƙe sai ya rungume bum ya tafi ƙasar Turawa shi. Abokan gaban mu suka nuna mana cewa ku sato mu sato. Ma'aikatanmu da 'yan siyasanmu da wanda suka dafa madafun iko a ƙasar nan sun yi abin da suka yi kuma suna yin abin da suka yi har yanzu. Sai da mu ce Allah shi su. Su je wajen Allah sa yi hisabi, sa gaya masu me suka yi, me suka ɗauka. Ba mu sai su da Ubangiji. Abokan gaba suna nan sun san arzikin da ke Najeriya, suna kunna mana fitinu da yaƙe-yaƙe. A jefo mana Boko Haram, a jefo mana 'yan kidnappers, a jefo mana abubuwa kala-kala. Ana sace dukiyar mu, gwalagwalan mu da muke da su. An hana mu haɗin kai. An sa mana gaba tsakanin sunna, ɗariƙa Tijjaniya, da kici zage-zage tsakanin malaman sunna, habaici da zage-zage tsakanin 'yan siyasa junansu ba sa ga maciji. Banda wanda za su sato dukiyar su kai Ingila. Yanzu ba ka tsoron Allah ka sato kuɗin Najeriya ka kai ta Ingila? A Ingila aka haife ka? A Ingila aka binne cibiyarka? Aka sanya mana dukiyar nan ita ce kaɗai hanya da za ka rayu a Najeriya. Ka kasa bambancewa ina musulmi ina arna. Musulun ya gaya mana idza tabaya'tum bil ina. Idan kuka yi nau'i na kasuwanci na al'ina wanda yake nau'i na riba, shine mutum zai sayar da wayan nan alal misali. Ya ce na sayar maka da ita amma sai nan gaba za ka ban kuɗin. Sai ni da na sayar masa ɗin sai in sake siya a ƙasa da farashin da na sayar masa. Wannan rikicin bai halatta ba, ciniki ne na haram. Wa akhadtum aznab al-baqar, muka mai da harkar kiwo da kula da dabbobi shine sana'ar mu. Wa raditum bizar, muka ɗauka cewa gona ita ce ba Allah ba. Ka ga abin da suka riƙe gonar suka samu nasara. Yanzu abin takeici, ana magana akan gonar shinkafa mafi girma a West Africa baki ɗaya. A ina take? Wa a Lagos. Lagos ɗin da ba su da land. Amma gonar shinkafa mafi girma a West Africa a Lagos. Wannan ba tatsuniya ba ce, amma hakika ce. Ina manya-manyan manomanmu wanda wata gonar in mutum ya shiga sai bata a ciki, sai ka bata eka nawa eka nawa. Amma mu musulmi ɗan arewa ba za mu yi abin da zai amfani al'ummar ba. Kwanan nan aka dinga mana wasa da wuta, ɗauki ne sai an kawo sai a ɗauke, sai an kawo sai a ɗauke. National grid gabaki ɗaya ya ɗauke gabaki ɗaya.
In ba ganganci ba, a raina 'yan Najeriya. Na ga wani katun da aka yi, ga 'yan NEPA suna zuwa suna gyaran NEPA, ga wasu kuma mutane sun rufe idon suna sato kuɗin Najeriya suna fitar da kuɗin gyaran. Aka sanya mana son dukiya, amma almalu malullah. Asalin kisa inna li kulli ummatin fitna wa fitnatu ummati fil mal. Kowace al'umma tana da fitina, ita fitina al'umma wa sallam ita ce kuɗi. Kuɗi, kuɗin nan sai abin da ba a so. Kuɗin nan sai canza rayuwa. Sai a yi rashin mutunci akan kuɗi, subhanallah. Kai wanda akan kuɗi sai daina sallah, wallahi sai ban musulunci akan kuɗi. Bangaren ka ga mutum a masallaci ko ku haɗa sau da shi, sai dai bai ga koriya ba. Allah ke Allah shi gyara imanin. A yi bati filla a gurguje. Me yake jawo irin wannan cin hanci, corruption ta ko ina da ko? Allah ya tsine wanda ke ba da cin hanci da wanda yake karɓa. Da cin amana da muke wa junanmu. Dukiyar bayan Allah, kayan bayan Allah, a baka shugabanci, kai almudahana da su, kai sama da faɗi da su, baka tsoron Allah zai tambaye ka. Ina mamaki ga mutumin da za a bashi shugabanci a hannunsa ya riƙe dukiyar da ba ta babansa ba ta babarsa ba. A sallam ya tura wani bawan Allah ya karɓo kuɗin zakka, da ya karɓo sai ya zo, ya Rasulullah, wannan naku ne, wannan kuma nawa ne aka bani. A sallam ransa ya ɓaci, ya hau kan mimbari, gashi ba zakka ya je karɓo, da sai gaishe sahabin annabi ne a sallam, mutumin arziki bawan Allah, kai ma an gona ka. A sallam ya hau kan mimbari ya ce, ya mutum da mu aike shi ya je ya karɓo mana haƙƙi daga cikin haƙƙin Ubangiji, sannan ya ce wannan naku ne, wannan ku bani akai. Ya ce shin baya zauna gidan babansa da babarsa bai ga za a bashi? Ka ga wani mai mulki a ƙasar nan wanda ya zauna a gidan babansa da babarsa za a bashi? Babu. Ka duba mutumin da ya hau mulki, kafin ya hau ya kuɗin sa yake, da ya hau mulki ya zama kuɗin babansa da babarsa, to wallahi na Allah ne. Sai ka yi ajiye Allah kayansa, sai ka Allah bayani ya kasa mishi. A yi bati fillah a gurguje ma sun ɗauki lokaci, amma akwai wasu abubuwa da suke damun mu a yanzu. Maganar VAT nan ya yi yawa. Makirci ne da aka yi da shi shugabanmu Ahmadu na kudu, Allah ya shirye shi. Tuntuni suka yi wannan tsarin. Homework aka yi, assignment aka yi, mission ne aka tsare shi za a yi, sai an maida Lagos ta zama ta da special status. Matsayi na musamman wanda babu irinta, babu wani state irin ta da federal government ta bi da ƙarfi. Ta da 'yan sandanta, ta da ƙarin kuɗinta. Ta ƙaƙa za mu yadda a ce ba wani banki a arewa? 99% na banks da muke da su duk suna kudu. Ina manyan mu, ina an boko mu? Menene amfani ka je ƙasar Turai kai turanci, ka koyi turanci ka dawo? Ni wallahi yanzu ban ga amfanin zuwa ƙasar Turai a turanci ba. Ko da ban ga ƙasa ta kuma ƙasar Turawa ba. Amma malamanmu da suke zuwa ƙasar Larabawa suke karatu mun ga canji. Ka je ƙasar Larabawa ka zo ka ranga da karatu, kai tajwidi, kai huɗuba, mun ga canji. An canza mana tsari. Amma ban ga amfanin ƴan boko da suke zuwa ƙasar Turai suke turanci ba, ba a gyara mana Najeriya ta zama irin ta Turawa ba. Ni amfanin zo? An kashe kuɗaɗe an je, tun muna yara muke ganin wani yana Ingila, har yanzu na jin bai dawo ba. In ya dawo sai bata, yana Abuja, yana Port Harcourt, yana Lagos. Ka rasa me ya tsina nawa ƙasarsa. Irin wannan rashin mutunci da aka rena mana wayo ƴan arewa, wannan harajin da za a sa, tuntuni suka shirya suka yi makircin su, to mun ba mu yadda ba. Muna son tax attribution. Mai tax attribution shine duk ƙasar da aka fitar da haraji, duk state ɗin da aka fitar da harajin ta, ita fara samun amfanin sa farko, a bata wani percentage ta ɗauka da wuce. Kamar muna da MTN, muna da gidajen abubuwa, tabbas kamfanin MTN ya ba wa Kano haraji, a bata percentage kaza, sannan a tafi can kuma a tara shi a deliberation sa a sake rarraba. Amma ba ta da za a yi a garinka ka samu riba kuɗin mutanenka, a kwashe dukiyar a tafi ita can, sannan kai baka samu koyi daga baya a ce za a haɗa kuɗin goro. Wannan zalunci ne ake. To sakacin da muke da shirin da muke shine yanzu abin takaici ma akwai haraji na me? Na gado. Amma na mutuwa, mahaifin mai mutu, sannan a ba mu gado, sannan mu ba ku haraji, duka biyu da rainin wayo. Nan gaba za a zuwa ce za a ɗaura aure a masallaci, sai a ce idan an goyi ba da sadaki aka ba amarya, ita ma za a cire haraji. Nan gaba in ka ba wa almajiri sadaka, yana nan akwai ɗan sanda a gefe mai karɓar haraji, kawo harajin sadaka. A hankali a hankali za a Wace ƙasa ce yake samun ci gaba? Kalli Ghana, kwanan nan na ga wani bayani daga 'yan majalisar su. Sun rarrage harajin su, mu kuma ƙarawa muke. Ba na son da magana akan Muslim Muslim, wannan za a taɓa addini, ba na so. Amma kuskure ne mun yi. Sun karanta mu, sun karanta 'yan arewa, so ake a ƙwace ma siyasar a mai da ta can. Amma wallahi na san maganar ra'ayin Muslim Muslim da ɗan arewa a ciki. Da ɗan arewa a ciki wajen wani plan ɗin wani. Dan a zo a yi mana abin da za a yi. Kuma abin takaici, mutanen da su ake haɗa baki a cuce mu. Ta kaka za mu yadda ɗan kudu suna da national grid ɗinsu, suna da wutarsu ta musamman, amma arewa ba mu da ita. Ba mu da ita. Ta kaka za a ce ba mu da kamfanuka, ba mu da masana'antu, ba mu da bankuna namu na arewa? Sai kowa daga ya buɗe kamfani sai buɗe shi main branch a Lagos. Saboda me a Lagos? Ko muke shi? Ba shi ya jawo ba, da a ce harajin wanda ya fi, inda kamfanin ya fi samu haraji mai yawa shi za a ba. Saboda Lagos suke biya. A cire min harajin wayata da na buga, a cire min harajin transfer ɗin da na yi, da a tura shi Lagos. Sannan idan an tattara kuma a ce tana da 60% a ciki. Da ana duba garin da ya fi yawa, state ɗin da ya fi yawa population and most populated state. A raba mun 60%. Yanzu ake a rage wannan, a ba su 20 ko 25. Kaga an danna Kano kenan. Ballantana wanda ma suka Jigawa, su Zamfara ba a magana wanda wasu. Ni ban tsaya akan so ake a kashe arewa ba. Ina gwamnoninmu? Ina 'yan siyasanmu? Ina masu arzikinmu? Ina wanda suka buɗe kamfanuka a Lagos? Sun su buɗe mana arewa? Ba yasa ake daina ba ake mana abin da aka dama? To wallahi in ban mu tashi ba, mun taimaki kanmu da kanmu. Za a zo nan gaba ma mutum idan an gashi a bakin titi ya hau titi, a ce ka biya tax in ka hau kwalta. Ai ba fillah, mu ji tsoron Allah, mu koma ga Allah. Mu sani cewa duk abin da za mu yi, Allah zai tambaye mu. Allah zai tambaye mu. Akwai ranar kin dillanci. Za mu tsara lokacin da babu ɗan sanda, babu ɗan doka, babu bafade, ba masoya, ba iyaye, ba ƴaƴa wanda zai kare ka a gaban Allah. Lokacin da babu kuɗin, babu dabarar, mutum abin shi kadai sai abin da ya kulla. Allah ka mana afuwa, Allah ka mana afuwa, kare wannan ƙasa.